Mutane idan sun tashi aure su koma ƙauyensu, su je su a nema musu yarinya saliha, yarinya na gari a nemo musu. Wa ke san ɗan iska? Babu. Mun gane wannan? Sannan mace ita ce sanadiyar samun taimama a Musulunci. Haka ne? Taimaman da ake yi yanzu, mace, Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ita ce sanadin samun taimama. An aurar da Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana da shekaru 6. Haka ne? Tana da shekaru 6. Then al'adar Larabawa, it was welcome. Ba a nan ba za a iya ba, amma you don't want to do it. Yarinyar ki za a zo, samari sun fi dubu suna neman ta. Sha'awa ta da sha'awar kowa daban-daban ne. Halittar da Allah ya mana daban-daban ne. Wata yarinya a shekara 10, shekara 11, 12, she's due for marriage, she's due for marriage. Yanzu misali, na san yarinya ne karama, shekarar ta 10, tana gaya wata, wallahi ba ta yi wayo ba, ta sani ba. Ya kamata mu san fa akwai ɗabi'a fa daban-daban a cikin mata. Akwai ɗabi'a daban-daban. Ke a matsayin ki na uwa baki san kanki ba ma, balle ki san yayanki. Kawai kin sake, kin ɗauka kowace yarinya ne za ta iya makaranta lafiya lafiya. Ba zai yi ba fa. Ya kamata ki san waye yarki. It's high time we know that. Shi yasa muka sake baki, duniya ta ɗebe mu ruru, muna ta koyi da Yahudi da Nasara. Za a je a ce wai child abuse, a aurar da ya child abuse yanzu, amma dai kuma the same yarinya za ta yi zina ta aihu, sai kuma a ce wai ana tsare mata. Human rights za su mata, they will fight for her. Human right will fight for her. Ta yi a kare ɗan da ta haifa, shege da ta haifa a society, a kare shi. Yarinya ne, na faɗa muku, shekara 10, cewa uwar take, ta ce, "Mama, idan na ga namiji ya wuce, duk wani namijin ya wuce, sai in ji cikina na mun wani iri." Bata san me yake mata ba. Ke kin san wannan alert ne ko? Kin san wannan alert ne ko? 10 years, shekarar ta 10. Kin ga irin halittanta? Yanzu in ana yanzu ne sai ki ɗauka koyar iska ne, wallahi halittanta ne. Ko ba ka ba ne? To yaran mu ma ba mu san su ba ma. Ke ilimin ma baki sani ba ma. In an ce za a faɗa, su ce karuwa, fasika. Ba ka ba ne ba? Ga yaran mu suna ta lalacewa. Yara suna ta lalacewa. That's just the plain truth. So idan Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, muna maganan quality mata. An aurar da ita a shekara 6, ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam 9 years. Wannan ya gaya miki wani karatu. Mace tana iya haila 8, 9 years. 8, 9 years, shekara 8, shekara 9. Shekara 8, shekara 9. Yarki shekara nawa ki fara koya mata azumi? Shekara nawa? Yanzu duniya da muke ciki, da irin abinci da irin abubuwan da yara, kun ga da yara ba su da waya. Haka ne? Yara lokacin ba a ganin TV anyhow, satellite babu. Saboda haka ƙwayoyin halittansu ba sa boosting sosai, yana nan lafiyarsa kalau. Yanzu abubuwan da ake gani na soyayya, na waye-waye, yana boosting ɗinsu ya sa su girma. Saboda haka percentage ɗin yara masu haila yanzu shekara 9, shekara 10 sun fa girga. Ke kuma kina kiranta karama, ba koya mata azumi ba, ba koya mata ibada ba. Wata a wannan shekarun ma bata iya sallah ba. Wallahi ba za ki tsira gaban Allah ba, wallahi. Wannan shine, ki ɗauki yarinyan kuma ki kai ta makaranta. Duk inda aka gani a kai ta, sai an zaɓa tukunna. By the time wani lokacin yar har za ta buɗe baki ta ce tana son ta yi aure, ta faɗa ta ce tana son ta yi aure, amma wallahi ba za a bata ta yi auren ba. Ke da Allah ki je ki makaranta. Ina da wata professor yanzu da na sani, kullum ina misali da ita. Daga secondary school ta tafi. Secondary school ne ko primary school ne ma aka mata aure. Yau professor ce. Yau ina baku labarin professor ce. Na santa, ba wai ba na santa. Yau professor ce. Aure baya hana karatu, karatu baya hana aure. Nana Aisha, Allah ya kara mata, mu koma kan Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Da ta aura Annabi sallallahu alaihi, ba shekara 9 ba? Annabi sallallahu alaihi, ku duba irin daraja mata da kimanta mata da yake yi. Yaƙi zai tafi, amma yana tafiya da matansa. Amma za mu zo na, ina kullum ina ja mazan mu hankali. Wallahi ina ja mazan mu hankali. Miji ne zai zama civil servant. Tun shekaran farko ya aure ki, an ajiye. Ku tafi inda yake ma bai taba kai ki ba sai shekara 35, ba ki taba sanin inda yake aiki ba. Sai dai ya je ya barki wata 3, wata 6, sai ya dawo, ya fi kwana 2, kwana 3, sai ya garzo, sai ya dawo. Kina na yana Allah la kamar soke shi, yana zuwa wannan kwana 2, kwana 3, ya zazzage ki, ku ta faɗa, ya wulaƙanta ki, ya kama ya tafi. Sai an yi ritaya, ba ku saba ba. Kuna ganewa?
Yana ritaya, ba ku saba ba dama. Kina ganin sa kaman dodo, yaran sa na ganin sa kaman dodo. Sai su koma wurin maman. To wannan zaman kadaici, lokacin kuɗin ya ƙare, barazana ya ƙare, ba ƙarfi ya ƙare, abokanansa da suke bin suke zuga shi duk sun watse. Haka ne, an bashi da wannan matan da ya wulakanta da 'ya'yan ya rena su, sai kiga stroke ya kama shi. Eh, sai ki ce matan bata da tausayi. Lokacin da yake da shi ya taimake su a gyara wannan, a haɗa, a yi cordial relationship ɗin na tsakanin su, yaƙi yaƙi, sai a ce mata muguwa, sai a bata da wanke-wanken kashi da fitsari, a batta tana fama. Amma lokacin kuna nan da dangi, ba za a gaya masa gaskiya ba. So ɗaya ba ta taɓa zuwa inda yake aiki ta je ta gani ba. Annabi sallallahu alaihi, in muka yi magana sai maza su ce suna koyi, suna yin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne aure ko dan a daura su. Aure kawai na sha'awa, aure kawai na sha'awa. Ki ga mutum ya tara mata, ba ci, ba sha, ba sutura, ba komai, haka zai yi yayi. To in dai muna koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, Annabi fa daga zai fita, filin daga fa zai je, ya ɗauki su Nana Aisha ya tafi da su. Nana Aisha an zo tawaga za a tafi, saboda daraja mata da kimanta mata da martaba mata. Wallahi billahi, da muna koyan aure a gidan Annabi sallallahu alaihi, da mun daɗe da zama lafiya. Haƙuri irin na Annabi, juriya irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sanin darajar mata irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tausayi, sanin kima. Ya tafi da su. Ta ce abun wuyan ke kin isa ya kun dan je airport da mijinki, ki ce takalminki ya zame, tuni zai tafi ya barki kamar ba tare ku zo ba. Ya fara masifa kamar ya ga yarsa. Wani ya zake ki jaka, ya dake ki dabba, ya ta ihu kamar mahaukaci. Ba ka zai yi ba. To an ce muna koyi da sunan ma'aiki Rasulullah, wani aure kenan? Ha, abin da zai baku mamaki kenan, in dai auren ne, mu je mu koyi auren mana kafin a yi auren. Sai ya gama da ke kuna, in kin yi ciki, zanen dodo ya fita, sai ya gudu ya barki. Sai ya fara cewa kin masa tsufa, a kiba ya min kaza. Ai shi kuma wallahi in kika gan shi ma, kika gan shi a kwabo, ba ki ɗauke shi ba banda matar. Sisi in aka baza miki shi, ba ki ɗauke shi ba. To haka zai yi. Ta ce abun wayanta ya bata. Tawaga ta tashi, tawagan sahabbai, tawagan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tashi za ta tafi. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana zaune ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, abun wuya na ya bata. Ya ce tawaga ta dawo. Town crier ya yi shela, ya ce a dawo. Dan Allah, wannan ba mata mai capacity ba kuwa? Ba ku ga capacity ba? At her age fa, at her age fa. Eh, kawai sai ta yanzu ke in kika kamanta mai kama da haka, sai a cikin mishi asiri. Eh wallahi, kai da gudu Allah, ke kin isa ki? Ah, ta neme shi ta samu, ta neme shi ta samu, ba ake yi ba. To ya za mu yi mu samu nutsuwa? A zo a yi ta gulmanki anguwa, a yi ta gulmanki anguwa. Eh, a yi ta gulmanki, a ce ƙarya ne, wata ma dinga binki bita da kulli, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Sai ai magana yana zan zizi, duk an kama shi a gidan bokaye, saboda mu soyayyen mu na bokaye ne, soyayyen mu na bokaye. Haka ne. Tana zuwa, tana zuwa, ta koma ta zauna. Ba a zauna ba, Annabi sallallahu alaihi sai sake kwanciya kan cinyarta, ya kwanta, ga babanta a gefe. Baban ya kalle ta, ran shi ya ɓaci. Ya kalla, yanzu wannan yarinya ita ne ta zama Annabi ya bi ta muka tsaya. Yana kallo, sai ya ɗauki wani sanda. Annabi na bacci, sai sosokule ta kai, yanzu ke ne na mata faɗa a hankali, sai ta juya kai, sai ta juye. Eh, yana yi a hankali, kar Annabi ta shi mata faɗa a hankali hankali, ya saboda ke ne, saboda ke ne, yana sai ta juya fiska. Aka zo dare yayi, janaba ya kama wasu, babu ruwan alwala, babu waye, babu waye, ga uzurruka iri iri. Aka zo dalilin da ya saukar da ayan taimama. Can aka duba, aka duba ne, zai ce to a tashi a tafi. Aka sako da ayan taimama, za a tafi. Raƙumin tana ɗaga ƙafa, sai ga abin wuya. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta zauna da Annabi sallallahu alaihi, ku ga rufin asiri. Babanta multi billionaire ne, multi billionaire ne babanta, amma tana ba da labari ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da suka yi wata 3, wata 4, abin da kawai suke ci shine daga dabino sai ruwa. Bata je gida ba. A haka duk saboda she's intelligent, tana da ilimi. Ita ne mace guda a jerin gwanon maza masu kawo hadisai masu yawa. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, at her age, Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tare a gidansa a shekara 9, ya rasu tana da shekara 18. Shekara 18 ta rasu. 9 years kawai ta yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san dai she's intelligent.
Kun san dai ba haka take ba. She's very intelligent. Aka zo, bayan an zo, an zo, sai duk abin da ta gani a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta tambaya. Annabi in ya samo ilimi zai bata ilimi. Haka za a yi. Tana son Annabi. Soyayya iri iri suka yi da Annabi. Ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, sallallahu alaihi wasallam. Ta ɗiba. So wannan yana gaya miki marrying an intelligent woman is important. So ilimin ya mace yana da amfani. Amma wani irin amfani? A je a kai ki jami'a ko a kai ki any of the tertiary institutions, a je a kai ki a ganki na wanka tsirara? Shine wayewanki? A ganki yau ana jera motoci, kowane ɗan iskan namijin ya zo ya ɗauke ki, ku ne 'yan iskan campus? Eh, ki zama kawai kina bada jikinki a kwabo kwabo, sisi sisi. Wata karuwan ma tana hotel tana zaɓa tukunna, ke kin zama abin da kika zama. Iyayenki wata ran kin zo makaranta ba za su ci abinci ba. Ku duba irin guduma da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ba wa al'umma at her age. Ke yanzu aka tada ke da mahaifiyanki da danginku gaba gaba ɗaya, wani guduma kuka bayar? Wani gudumawa kuka bayar? Ask yourself, wani gudumawa kuka bayar? Ki zauna ki koma, wallahi ki zauna ki koma ki tambaya, ki je ki ga mafi alkhairin mutane su ne masu wanda masu amfana da mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairi mutane su ne wanda suke amfana da mutane. Guda nawa kika wa kika taba amfanarwa? Amma kin sa kina ta gulma. Eh, Malama Zuwaira na faɗuwa ta tashi saboda mata su zama, al'umma ta zauna, kina ta kina ta bita da kulli. Ina ta ƙoƙari haka. Ke ki koma ki tambaye kanki, guda nawa kika yi wa al'umma? Mu je mana mu gani. Go and ask yourself. Ki zauna kanki ma baki taimaki kanki ba. Kin je kina aikin gwamnati, kullum a bashi kika kare. Ki zo kuma ki kwanta ki mutu ki bar iyayenki da danginki da bashi. Ko ba shine ba taimakon da kika yi kenan? Eh, ƴaƴanki suna nan kin haife su babu tarbiyya. Kin bata musu tarbiyya, kin wulaƙanta gidan, kin tafi. Juriya da haƙurin da zaki yi aure ki zauna kansa al'umma ta zama nagartacce, kin tafi kin bari. Ƴaƴan kin koya musu zagin mutane, kin koya musu wulaƙanta mutane. Wannan shine gudunmawar da kika bayar? Eh, ki kama mijinki ki damba da shi, ki wulaƙanta shi, yara na kallo, shine gudunmawar da kika bayar? Wannan shine gudunmawanki? Tsakani da Allah fisa, go and ask yourself. Wannan is an assignment given to you people. Assignment ne yanzu nake bayarwa. Ki je ki zauna, ki zauna yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kowane dare mutum ya yi wa kansa hisabi. Ki zauna ki binciki kanki, me kika taimaka wa al'umma da shi, daga kan ƴaƴanki da Annabi ya ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mun nan makiyaya ne, za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Ki je ki zauna akan ƴaƴanki, akan mijinki, me kika yi kika taimaka wa al'umma? That is the question. Kina yawon gulma. Duk wani gulman unguwa an tashi dama. Na san ba wanda zai faɗa sai Dudu. Ku je ku kira Dudu, ita ne dama. Kullum gulman unguwa ke za a kira. In an yi satan unguwa ce yaranki ne. Komi. So we are supposed to be asking ourselves, me muke contributing wa society? Wani amfani aka yi da mu? Ko teaching kike a makaranta, ki tabbatar da kin ba da gudumawa, ko ba komi yaranki kin tsare su. Ni na san wani makaranta da yara na suke zuwa lokacin, shekaru da dama. Idan na je ɗaukan su lokacin a makaranta, za su yi alwala. Idan suka yi alwala a makarantar, da yake yara na maza ne, za su yi alwala a wurin, zan kai su sallah wani wuri. Sai in tsaya masallaci sai su yi sallah. Wata rana su samu azahar duka, wata rana raka'a uku, haka dai za su yi jam'i a wurin sai mu wuce. Kullum haka nake yi. Wata rana a makarantan, ba na mantawa, kaina aka yi fada a makarantar. Musulmai suka tayar. A wannan makarantar lokacin sai wata mata sai ta ce mun su makarantansu ba alwala. Ta gaya mu, na ce wallahi baki isa ba. Da na kun gani da murya ai. Da na haɗa jama'a, iyaye suka taru. Aka ce, "A wallahi ba ku isa ba. Ƴaƴanmu ba za su yi alwala a famfo, ba za su yi ba, an tashi a makaranta. Wai ba alwala." Aka yi daru, aka kira meeting. Ƙarshe aka sanya alwalan, yanzu ana sallah a makarantar ma. Har sallah ake a makarantar. Ni ɗin nan, ko ba komi, na sa yara sun fara sallah a makaranta. Ke ko in aka ce a bar su, ni dai ba na so kar a ce faɗan addini ne, ni ba ruwana wallahi. Eh, ni ba ruwana, kar a ce faɗan addini ne, ni ba ruwana. So you are supposed to be protecting yourself, your kids and your community. Sannan mace ce ta ilmantar da sahabbai bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ita aka, Nana Aisha, ba ita aka barwa ilimin ba? Idan suka ga abin da ba su gane ba, suna neman confirmation akan Annabi sallallahu, ina suke zuwa? Kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wurin ta suke zuwa ba?
Ba ta yi amfani ba? Ta yi, ta yi. Sannan mace ce sanadiyan kuɓutar sahabbai daga fushin Allah a lokacin sulhul Hudaybiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam an sanar da shi za a yi sulhul Hudaybiya, za su shiga Maka. Sun zo shiga Maka, an hana su, an ce ba wannan shekaran ba, sai shekara mai zuwa. Sahabbai ransu ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu su yanka a yi aski. Sahabbai suka ki. A yanka a yi aski. Sahabbai suka ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma wurin Ummu Salma. Ya ce, gashi yau na ce wa sahabbai su ba su ba. Ta ce kar ka ce musu komai, ka tafi kawai ka je ka yankan ka kawai ka yi aski, ka ga me zai faru. Bai yi musu ba, bai ce mace ba ce, yaushe za ta bashi gudumawa? No. Saboda baiwa irin da Allah ya yi wa mata, sai ya bi. Ya je kawai ya abun yankansa, ya yanka gashinsa, kawai sahabbai ana rige rige. Aka tashi, bata kuɓutar da su daga fushin Allah ba. Da sun ki, ai tashin hankali ne. Ko ba haka ba ne? So, wani irin contribution kike bayarwa na gudumawa, shawara? In na shiga matsala, kin ga yanzu ina nan kina kallo na a social media, na yi kuskure. Zagi ne shine zai wanke kuskure na? Zagi ne da wulakanci shine zai wanke kuskure na? Na je na ba da wani misali. Wani na gani na wani a comment na ta dariya. Mun yi malama Juwairiya nan ban taba ji ma tana Larabci ba yadda ta Turanci. Na ce alhamdulillah, na ji yare ɗaya da zan aika da sako. Allah na gode maka. Ko ba haka ba ne? In ban ji wani ba, na ji wani da zan aika da sako.